Nan kuma ya ce za mu iya yin wato ainihin upload na wato ainihin videos guda 100,000 kenan kai tsaye. Ok, to kaga ya baka dama za ka iya yin uploading na bidiyoyinka guda 100,000. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. Ok, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka gani a rubuce a jikin sunan bidiyon, shine yadda ake ƙara girman memory na waya. Ok, to kai tsaye kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, zan ɗan jira ka danna mana subscribe idan shine mai farkon zuwan ka cikin channel ɗin namu na Jabeery TV. Dan haka kai tsaye zan jira ka danna, da zarar ka danna za ka ga alamar ƙararrawa ta bayyana a gefe, sai ka taɓa ta, sannan sai ka taɓa wajen da aka sa all. Ok, to kai tsaye bara in jira ka danna. Ok, to da kyau mutumi na, godiya nake da danna mana subscribe da kai a Jabeery TV. Dan haka kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Ok, kai tsaye barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kada ka manta da fatan ka danna mana subscribe a cikin channel ɗin mu ta Jabeery TV domin samun dukkanin bidiyo da muke ɗora. Ok, to kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, zan samu kullun ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka shiga za ka yi download ɗinsa cikin sauƙi. Ok, to kamar yadda kuka sani, mukan yi amfani da wayoyinmu, mukan tura hotuna, videos da yawa a ciki waɗanda ba mu buƙatar mu goge su. To za ga wani abun kuma ba zai shiga ba, dole sai ka goge photo ko bidiyo ko kuma dai wani abu makamancin haka. To za ga kuma muna buƙatar abubuwan ba ma son mu goge su. To kai tsaye wannan application zai baka dama ya baka free na wato ainihin wajen MB 1000, ko in ce giga 1000, zai baka dama wajen da zaka dinga tura abubuwan ka cikin sauƙi. Zaka iya kwashe abubuwan da suke cikin wayarka kamar da shi cikin application ɗin, ta yadda zaka samu sauƙi wajen tura abubuwa da suke masu amfani a cikin wayarka ko kuma ka install na application. Tunda sau da dama za ka ga an tura mana application, za ka ga kuma za ka installing za ka ga ba zai ba, sakamakon wajen wayar taka space ɗin ya cika. Ok, to don haka kai tsaye kamar yadda na faɗa, zan samu link ɗinsa a description na wannan bidiyo, ta yadda da zarar ka shiga za ka yi download ɗinsa cikin sauƙi. Ok, da zarar ka yi download ɗinsa za ka zo za ka gan shi kamar haka. Wannan ita ce fuska ta application ɗin, sai mu buɗe shi kamar haka. Ok, to kai tsaye yana buɗe fuska ta farko zai nuna ma wannan ɓangaren. To kai tsaye sai mu taɓa wannan blue ɗin da aka sa agree ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka. Ok, to kai tsaye zai kawo ma wannan fuska. Na farko zai ce idan za ka yi a login na wato ainihin Google naka, nan kuma za ka yi login wato da ainihin Facebook ɗinka. Ok, to kai tsaye sun baka zaɓi guda uku, a ciki za ka zaɓi guda ɗaya. To mu kai tsaye za mu zaɓi Facebook, za mu yi login da account ɗinmu na Facebook domin mu ringa amfani da shi a cikin wannan wato ainihin application ɗin. Ko kuma bara mu zaɓi wato ainihin Google. To kai tsaye kai dai zaka iya zaɓen dukkanin wanda ga ma sai kai login da shi. To kai tsaye mu bara mu zaɓi Google da kuke gani kamar haka. Ok, to kai tsaye kana taɓa zai kawo ma dukkanin wasu email da suke kan wayarka, sai ka zaɓi wanda kake amfani da shi ko kake so ka yi amfani da shi a cikin application. Ok, to mu gashi mun zaɓi wanda muke buƙata mu yi amfani da shi a cikin application ɗin kai tsaye. To kai tsaye sai mu ɗan jira shi kamar haka da kuke gani. Ok, to bayan ka zaɓi email ɗin da kake so ka yi continue da shi, ko in ce ka yi wato login a cikin wannan wato ainihin application ɗin, zai kawo ma wannan fuska, sai ka yi enable a automatic backup, sai mu taɓa shi kamar haka. Muna taɓa shi kai tsaye zai nuna mana wannan ɓangaren, sai mu taɓa got it gashi. Ok, sai mu taɓa wajen da aka sa allow kamar haka. Ok, to kai tsaye kun gani wannan ita ce fuska ta farko, ko in ce wannan ita ce fuska ta cikin wato ainihin application ɗin. To kaga yanzu misali idan muka zo nan na farko kai tsaye, kaga ya ba mu dama mu yi wato uploading na photos guda 4,000. Nan kuma ya ce za mu iya yin wato ainihin upload na wato ainihin videos guda 100,000 kenan kai tsaye. Ok, to kaga ya baka dama za ka iya yin uploading na bidiyoyinka guda 100,000. To kaga ba kowa ne zai iya mallakar bidiyo ko guda 5,000 ba ma, ko in ce misali ko guda 1,000 ba ma, bari a ce har aka yi 100,000. To kaga kenan iya amfanin ka da za ka yi wannan application ɗin zai wahala ka cika shi. Ok, to idan muka sako ƙasa, to nan zai baka dama idan ka ɗora fotunan to yanda za ka gansu. Misali sai mu taɓa nan kamar haka, zai kawo ma fotunan ka dukkaninsu gaba ɗaya a nan sama da kuke gani. To sai ka zo wajen da aka sa wato ainihin enable photo backup, sai mu taɓa shi kamar haka. Ok, muna taɓa shi nan a farko za ka ga ya kawo ma automatic photo backup. Idan har ka ga wajen wanda aka sa automatic photo backup nan a kashe, misali in ka gan shi a haka kenan a kashe, to kai tsaye sai ka kunna shi kamar haka. Kana kunna shi kamar haka za ka ga ya kama dukkaninsu na ƙasan nan kamar haka.
Ok, to kai tsaye sai ka jawo zuwa ƙasa. Ok, to misali idan kana da wani application da kake editing na photo ko kuma dai na wani abu makamancin haka, za ka gansu duk ya kawo masu a nan wajen. Ok, to kai tsaye muna amfani da Pixel Lab, to gashi nan ya kunna mana shi da kansa. Muna amfani da Eraser wajen wato ainihin cire background, shi ma sai mu kunna shi kamar haka. Ok, yayin yin screenshot shi ma sai ka kunna shi kamar haka, sai ka ƙara sakowa ƙasa. Ok, to kai tsaye nan za ka ga dukkanin hotunan ka ne da wajen bidiyo da dai abubuwa da suke makamancin haka, duka sai ka buka kunna su, ka kunna su gaba ɗaya. To zai baka dama ya dinga tara ma dukkanin hotunan ka, ko da ce ka rasa wayar ka za ka iya, ko in ce ka canza waya, za ka iya downloading wannan application, zai dama da dukkanin hotunan ka gaba ɗaya. Ok, to kai tsaye sai mu ƙara komawa baya. Ok, to idan kana so kai uploading na bidiyo kuma, sai muka taɓa wajen da aka sa check out my video, sai mu taɓa shi kamar haka, shi ma sai mu taɓa wajen da aka sa upload. To kai tsaye za ka ga ya kawo ka wannan fuska, zai kawo ma dukkanin hotuna da kuma bidiyon da suke tare da shi. Idan misali kana so ka ɗora bidiyo, ya danganta da yanayin da wayarka take. Idan bai kama bidiyon a nan wajen ba, sai ka taɓa wannan layi guda uku da kuke gani, sai ka taɓa su haka. To ka ga nan an sa videos, sai ka taɓa su, kana taɓawa zai kai ka wajen da za ka ɗauko bidiyon duka ka dawo da su zuwa cikin wannan application domin ka samu space a cikin wayarka. Ok, to kai tsaye wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe a wannan channel tamu ta Jabeery TV, sannan ku yi liking a wannan bidiyo domin yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa wajen kawo muku wasu sababbin bidiyo da muke ƙara kawo muku su da suka shafi technology a cikin wannan channel tamu ta Jabeery TV. Ok, to kai tsaye kada ku manta ku kasance da mu ta hanyar yin subscribe kamar yadda na faɗa muku tun farko. Ok, muna godiya.